A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lalle lokaci yayi da za a ɗauki matakan gaggawa, hukunci masu tsauri akan 'yan kudu wanda a dalilin suna azabtar da 'yan uwanmu, musamman 'yan uwanmu na arewa waɗanda suke kai musu abinci, waɗanda suke kai musu kayan masarufi. Kafin mu shiga cikin shirin, idan yau shine farkon ziyaranka a wannan channel, don Allah ka sauka ƙasan bidiyon ka danna mana subscribe. Akwai jar alama da subscribe, ka danna. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, domin ta haka ne za ka dinga samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Wannan sanarwa ce ta musamman ga dukkan waɗanda suke buri su kalli wato ainihin tattaunawa da za a yi a tsakanin Abdul Jabbar Nasiru Kabara na Kano da malaman sunna, malaman izala, malaman ɗarika a tattaunawa da gwamnati za ta haɗa. To insha Allah za mu saka muku a cikin wannan channel kai tsaye. Abinda za ku samu wannan abin shine ku sauka ƙasan bidiyo, sannan ku danna mana subscribe tare da danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Sannan don Allah ku danna mana liking, ku danna mana liking. Hakan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku sababbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Idan muka yi duba da nazari a cikin abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasar, lallai akwai sakaci na musulmai da kuma kwaɗayin abin duniya, kamar yadda hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa sahabbansa, idan ƙarshen duniya ya zo za a dinga kashe musulmai kisa na wulaƙanci. Har Annabi ya misalta cewa kamar yadda wanda ƙato ne zai je ya yi noma, ya jikkata, yunwa ta buge shi, ya zo ya sanya abinci a kwano a gabansa, shin wannan abincin zai iya ƙwatan kansa? Suka ce a'a. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka za a dinga kashe musulmai. Sai sahabbai suka ce, shin ba su da yawa ne ko ba su da ƙarfi ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ba haka ba ne. Lallai kwaɗayinsu ne na duniya da kuma ƙin mutuwa, tsoron mutuwa da kwaɗayin duniya. Wannan shine abin da zai sa musulmai su wulaƙanta a ƙarshen zamani. Idan muka yi duba, ku duba mutanenmu na arewa waɗanda suke kai kayan abinci, lallai ba yau ne ya kamata a ce sun ɗauki wannan mataki ba. Lallai ya kamata a ce tun a shekarun baya sun ɗauki matakai irin wannan, domin abin da ya dace tun a farko shine a daina kai musu kayan abinci, tunda idan aka kai musu suna ƙona mana 'yan uwanmu, su ƙona motoci, su ƙona shaguna, alhali kuma kai musu alkhairi muke yi. Amma a yau mun ji daɗi wanda mataki da ƙungiyar ta ɗauka. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar kayan abinci na ƙasa tana sanar da membobinta na ƙasa, musamman al'ummar arewacin Najeriya, cewa za ta tafi yajin aiki na baba sai ya gani. Daga yau Talata ƙarfe 12 na dare za ta tare duk wata hanya da kayan abinci, kama daga kayan gwari, shanu, awaki, duk wani nau'in nama ko hatsi, masara ko dawa, shinkafa da duk wani kayan abinci, duk za a hana su su bi hanyar tafiya kudu. Insha Allahu daga yau wannan doka za ta fara aiki, kuma muna kyautata zaton a ci gaba da tafiya haka har abada, domin su ɗanɗani kudarsu. Mu ma 'yan arewan, insha Allahu kayan zai arha, zai yi sauƙi ga talakawa su ji daɗi a dalilin haka, sakamakon irin ɓarnatar da dukiyan al'umman arewacin Najeriya da suke waɗancan mutane Najeriya suke yi ko da yaushe. Ba su da buri kamar su lalata wannan ƙasar, su wulaƙanta 'yan arewa, su ƙona musu dukiya, su sanya su dumbin asara. A duk lokacin da suka ga dama su ƙona motocin kayan abinci, su kashe 'yan arewa, su ƙona shagunan 'yan arewa, kuma babu wani mataki da aka ɗauka. Shugabanninsu suna goya musu baya. Tun daga zanga-zangar 'yan SARS suka ɓarnatar da dukiyan al'ummar arewacin Najeriya masu yawan gaske. Kuma mutanenmu na arewa, musamman manyanmu, ba su da kishi, ba sa tashi su ɗauki mataki. Ba Allah wadai ake buƙata a wajen gwamnati ba. Wannan gwamnatinmu ita kawai amfaninta shine idan aka ƙona mana kaya, aka kashe mu, sai ta fito ta ce Allah wadai, wanda kuma ba don haka muka zaɓe ta ba. Mun zaɓe ta ne domin ta tsaya ta tsare mana jinananmu, ta tsare mana mutuncinmu, ta tsare mana abin da zai dame mu. Wannan ita ce abin da ya sa muka zaɓi wannan gwamnatin. Amma a yanzu babu abin da ake mana sai dai Allah wadai, Allah wadai, wanda kuma wannan ba dalili ba ne.
Wannan ba dalili ba ne. Sannan mambobin ƙungiya, duk wanda ya yi kunnen uwar shegu da wannan doka, to fa motarsa ba za ta wuce ba, kuma kayan cikin motar ya zama ganima, domin a nan za a zubar, kowa ya kwashi na rabonsa. Wannan ita ce. Daga Laraba zai soma, wato 24 ga wannan watan, babu wata mota ko da guda ɗaya na kayan abinci da za ta shiga kudu. Wannan dokar ta yi. Ƙungiyar ta ba da wannan sanarwa ne a taron da ya gudana a Talata a garin Abuja. Sannan kuma wannan ita ce abin da ya dace. Shin idan ba rashin tunani na kafiri ba, wanda yake kai maka abinci, ko da yake Alƙur'ani ya riga ya faɗa mana, ba za su taɓa son ku ba, ba za su taɓa son ku ba har sai kun zamanto ɗaya da su. Ba za su taɓa yadda da ku ba har sai kun kafirce, kun zamanto irinsu, sannan tukunna za su amince da ku, su yadda da ku. Amma su ‘yan uwan juna ne, suna son junansu, ba kamar mu ba ne. A yanzu al'uhuwa mun barta, su ne suka ɗauke ta, kuma su suke wulaƙanta mu a duniya. Ku duba yadda musulmai, wai yau a ce a garin Gombe an ƙona masallaci a gaban musulmai. Ai wallahi duniyan ta zo ƙarshe. Musamman ga jami'an tsaro sun zagaye wajen, ana ƙona masallaci, ana ƙona ƙur'anai. Kafiri mai wari ƙazami ya shiga masallaci yana ɗaukan ƙur'ani yana jefarwa, yana saka wuta, a ƙona masallaci ƙurmus, amma babu wani mataki da ya biyo baya, sai surutan banza. Ba a je an neme su an kama su an hukunta su ba, sai surutai kawai. Wannan wace irin ƙasa ce? Wani irin duniya muka zo? Lallai duk wanda Allah ya halicce shi a Najeriya, wallahi ya so ne ya jarrabe shi. Wannan musiba ce babba ba ƙarama ba. A yau a ce a garin Gombe, garin da musulmai ne suke da yawa, an ƙona masallaci a gabansu, an ƙona ƙur'ani a gabansu, babu wani mataki da aka ɗauka. Na ji shekaran jiyan nan wani jami'i yana sanar da ni a can kudu, wallahi wasu mutane guda biyar 'yan arewanmu ne, wanda wai waɗancan arna inyamuran suka ce waɗannan kidnappers ne, suka zuba musu wuta suka ƙona su. Kafin jami'an nan su zo su gani, shikenan fa waɗannan mutane sun ƙone wallahi ƙurmus har lahira. Ba mu da wani gata a Najeriya, ba mu da wani sukuni, ba za mu iya yin komai ba, mu ne abin wulaƙantarwa. Kuma alhali wai kashi 95 duk mutanenmu ne na Najeriya, waɗanda mutanenmu ne na arewa suke da madafun iko a hannunsu. Amma yadda ka san fanko, yadda ka san gawarwaki, ba su da wani amfani da za su tashi su tare mana. Waɗanda 'yan kudu su ne 'yan tsiraru a cikin gwamnati a yanzu, amma su sun fi son junansu. Gwamnatocinsu suna goya musu baya a ta'addanci da suke, gwamnatocinsu suna taimaka musu. Mu kuma nan sai dai a fito a yi Allah wadai. Wannan ita ce rabonmu. Allah ya kyauta, Allah kuma ya kyauta, Allah ya sauwake. Wannan abu da muke ciki, Allah ya ɗauke mana. Allah ya kawo mana ƙarshen fitintunun zamani, ya kawo mana ƙarshen ta'addanci da ake mana, ya kawo mana ƙarshen tashin hankali, ya kawo mana shugabanni masu kishinmu waɗanda za su tashi tsayin daka su tsaya a kanmu, su kula da mu, rayuwarmu, abincinmu, hankalinmu, duka za su tsaya su kula da mu. Ya Allah, ka kawo mana irinsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.